والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun fiqhu daga wannan littafi na Al-Akhdari, wanda mawallafinsa Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, malami daga ƙasar Algeria, wanda ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarni na 10. Wannan littafi kuma malamai suka ce yana daga cikin mafi albarkar littafai da aka rubuta a fiqhu a wannan mazhab na Imam Malik ibn Anas. Kamar yadda muke yawan faɗa, al-Imam al-Qarafi yana cewa malamai sun haɗu akan cewa kusantan Allah subhanahu wata'ala da sallah wacce aka samu rafkanuwa a cikinta, sai aka yi amfani da ilimin gyara sallah aka gyara wannan sallan nan, to Allah ya fi son wannan sallan. Kuma bayan gyara ta ɗin, mutum ya wadatu da ita wannan sallan ba tare da ya sake wata ba kuma, shine abin da Allah ya fi so. To wannan littafi kusan za mu iya cewa babu wani littafi da ya bayanin wannan babi na sahu kamar wannan littafi na Al-Akhdari. Kuma kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa abu na farko da za a yi hisabi wa mutane ita ce sallah. To kun ga ko ilimin gyara sallan nan ya zama wajibi. Shi yasa ya ce mana awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi ko thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ayn. To sallah fardu ayn ne. To wannan shine ilimin da muka zo mu koya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfana da mu da shi. Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani a cikin risala yana cewa wa fi ittiba'i salaf salih an-naja, watan tsira tana cikin bin magabata na ƙwarai, domin su ne jagorori cikin fassaran abin da suka fassara da kuma cirato hukunce-hukunce da suka cirato. Mun san Allah ya sauka mana da Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi hadisi ko, sannan malamai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ijma'i, sannan an yi kiyasi. To ciro hukunce-hukuncen nan ba aiki ne na kowa ba. Allah ya yi wa wannan addinin, ya ma wannan Qur'anin, ya ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gata da waɗannan malamai guda huɗu. To amma mu wanda ya zo, ilimin da ya zo zuwa gare mu shine ilimin mutanen Madina. Kuma an yi ittifaki cewa babu wani ilimi da ya kai shi inganci. Saboda haka mu riƙe wannan ilimi hannu biyu. To har yanzu muna nan a cikin muƙaddimar littafin inda yake mana bayani akan akhlaq, halaye. Kamar yadda yake al'adar malamai, duk littafan da suke rubutawa ko dai su jinkirta shi a ƙarshe bayan sun gama karatu sai su yi bayanin halaye da ɗabi'u da ya kamata mutum musulmi ya siffanta da su. Wasu kuma a farkon littafin tun kan a shiga bayanin abin da suke so su ilmantar da mu sukan yi bayani akan waɗannan halaye. To shi ma haka, satin da ya gabata ko sati biyu da suka gabata, mun tsaya inda yake magana wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihihi mastata. Wajibi ne akan baligi mai hankali ya kiyaye dukkan gabansa gwargwadon iko. Wajibi ne kowa ya kiyaye gabansa gwargwadon iko. Na shafi na nawa ne littafin masallaci? Shafi na nawa ne? Yana ga ko sai ka tambaye su, ba irin shi ba ne a wajen. Muna fahimta ko? Wa an yuhibba lillah, wajibi ne kuma dukkan kowane mukallafi in zai so wani abu ya so shi don Allah. Wa yubghida lahu, haka in zai ki abu ya ki shi don Allah. Har muka karanta kissan Umair ibn Wahab al-Jumahi, yadda ya zo garin Madina da nufin ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar radiyallahu anhu yake cewa Umair ya shigo garin Madina ya fi nisa daga shirya sama da alade, amma sanda ya tashi barin garin Madina saboda ya yi imani da manzon Allah ya karɓi musulunci, ya ce na fi son shi sama da ‘ya'yana. Kun ga me ya kawo wannan ƙaunan?
Ƙauna ce saboda Allah. To shine abin da ya mana bayani a nan wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa man a'ta lillah, duk wanda ya ba da wani abu don Allah, wa ahabba lillah, ya ƙaunaci wani abu ko wani don Allah, wa abghada lillah, ya ƙi wani ko wani abu don Allah, wa ankaha lillah, ya aurar don Allah, faqad istakmala imanahu, to wannan ya cika imaninsa. Waɗannan su ne abubuwa galibi da muke, to duk wanda ya waɗannan abubuwan don Allah to ya cika imaninsa. Allah ya ba mu ikon yi don Allah. Yau za mu tashi inda ya ce wayar ba lahu. Duk wani mukallafi ana so in zai yadda da wani abu ya yadda da abun nan ne don Allah ya yarda da shi. Mun fahimta? Duk wani abu da za ka yadda da shi a mu'amala ne tsakaninka da wani ko menene, in za ka yadda da shi to ka yadda da wannan abun ne don Allah ya yarda da abun. Wannan shine abun da ake so. Duk abun da za ka yadda da shi, ka yadda da shi don Allah ya yarda da wannan abu. Wa yaghdaba lahu, haka in za ka yi fushi, ka yi fushi da abu ne don Allah yana fushi da wannan abun. Mun fahimta? An rawaito hadisi daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, qalat tace ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi khadiman lahu qat. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan wani bawansa, wani mai masa hidima, bai taba dukan shi ba da hannunsa, bai taba dukan shi ba. Walam ra'atan, haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan mace ba. Annabi baya dukan matan shi. Annabi baya dukan matan shi. Akwai wata mata Fatima bintu Qais, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka rabu da mijinta. Sai ta ce masa ga mutane biyu nan sun nemi aurenta. Sai ya ce mata wane kake aure shi saboda su'ulukun la mala lahu. Abu da kuke ce matsiyaci ko matsiyaci ne bai da komai. Sai da aka ki aure shi. Wancan kuma yana dukan mata, shi ma karki aure shi. Ga Usama can bin Zaid, ki je ki aure shi. Ta ce ba na son Usama ba. Watan ta yi hesitated ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki je nake aure Usama. Sai ta ce sai na aure Usama, sai Allah ya sanya mana albarka har sai da ya zamto ana envying ɗin auren ma da na yi da shi. A shahid alan hadisin da nake so nuna mana shine Annabi ya hana ta ta aure wani saboda yana dukan me? Yana dukan mata. To ga Nana Aisha tana gaya mana Annabi bai taɓa dukan matar shi ba. Saboda haka da Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, ko matan da kuke tsoron bujirewansu za su saba muku, za su fita daga da'a. Allah ya ce fa'izuhunna, ku musu wa'azi. In suka ƙi jin wa'azi, wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a shimfiɗa. Idan hakan still bai kawo gyara ba, wadribuhunna, to ku dake su. Ibnu Ashur ya ce abin da yasa Allah ya ambaci wannan saboda akwai wasu ƙauyawa, ku ji, wasu ƙauyawan mutane da su a al'adansu dukan mace ba keta huruminta ba ne. Haka ita ma da aka dake ta ba ta ji an tozarta ta ko an keta huruminta. To yanzu kai sai ka duba, kun ga yanzu al'ada kenan aka yi magana ko? Sai ka duba ka ga ku al'adan ku duk namijin da ya daki mace ya keta huruminta ne ko bai keta ba? Ya keta ko? To kai baka cikin wanda aka baka wannan daman, baka ciki. Kuma ko dukan malamai suka ce duka ne wanda bai barin alama, watan ta gane kawai kayi fushi, aka ce ka bar ka kama rigarka ka dinga dukanta da shi haka. Watan kana nuna mata da ranka ya ɓaci ko? Akwai wani cikin malamai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yaran ku suka kai shekara 7, ko umurce su da sallah ko? Idan suka kai shekara 10 ba sa sallan kuma ku dake su ko? Sai yake cewa wanda yake wannan shekarun nan ya yi mafarki? Ɗan shekara 10 ya yi mafarki? Bai yi ba ko? Shi kuma Allah ya wajabta wannan ibadan ne akan wanda ya mafarki ko? Ce to ma'anan duka a nan wajen shine ka nuna masa kayi faɗa da shi, ba ruwanka da shi, yaronka ne ba, ina fushi da kai ma, ba zan siyar ma abin nan da na ce zan siyar ma ba daga yau, wannan kuɗin da na saba baka shi ba na, shine fushin, shine dukan. Haka ita ma matarka, subsidy sai ka dan janye subsidy, ba na wajibinka da kake aikatawa ba, ba na wajibinka ba, na ciyar da ita ba, ba na suturanta ba, a'a, wani abu ne dama ka saba mata na kyauta ko? To sai ka janye wannan tallafin, sai ta gane ka ran wani ya ɓaci. Amma ka ɗauko bulala, ka ɗauko ice, ka ɗauko wani abu kana duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abin koyi mai kyau ya kasance gare ku ko cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi gashi Aisha tana cewa annabi bai taɓa dukan mai masa hidima ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan matarsa ba. To ana kuka samu dukan mata? Wani zai daki matarsa ba ya fitar da kayanta, wai a ce ta ma rasa inda za ta kwana, matarka ta rasa inda za ta kwana. To wancan al'adar ƙauyawan mutane ne, ƙauyawan mutane a Larabawa. Sai ka duba kai ba ƙauye ne ko kuma wayayyen mutum. Allah ya shirya mu. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ga yayi fushi to Allah aka taba. Idan kuma aka taba Allah sai inda ƙarfinsa ya kare. Shi kuma aka taba shi, Allah subhanahu wata'ala shi ke ɗaukan mataki. Ko fahimta? Wa ya'muru bil ma'ruf, kuma wajibi ne mukallaf yayi umurni da abin da yake al ma'ruf, sananne a shari'a. Duk abin da shari'a ta kalle shi a matsayin abu mai kyau, wajibi ne ka dinga umurni da shi. Wa yanha 'anil munkar, haka duk abin da shari'a bata san shi ba, bakon abu ko in ka ga mutane na aikatawa, mutane sun zo da wata bid'a cikin al'umma, to wannan abun dolan ka ne, dolan ka kai hani daga gare shi. Allah subhanahu wataala ya ce mana, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairin mutane da aka fitar. Wannan al'umman ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alkhairin al'umma da Allah ya halitta. Sai ya gaya mana siffan da ta sa muka zama mafi alkhairin mutane: ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. In kuka ga abu mai kyau, abu da shari'a ta yarda da shi, kuna umarni da shi. In kuma kuka ga wani bakon abu da shari'a ba ta yarda da shi ba, kuna hanawa. Wannan dalilin shi yasa kuka zama khairu ummatin, mafi alkhairin al'umma. Mun fahimta? To daga lokacin da muka daina, za mu zama mafi sharrin al'umma. Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ko ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce Allah an ci banu Isra'il a harshen Dawuda da Isa ɗan Maryam. Me yasa? Saboda sabon Allah da suka kasance suna aikatawa da ta'addanci da suka kasance suna yi. Sai Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin, wasu mutane ne su da ba sa taɓa ganin munkarin abu su hana. Banda ba sa hanawan kuma Allah ya ce fa'aluhu, su ma suna aikatawa. Ku ga yau banu Isra'il, ku ga Isra'il yau, Isra'ila mutane nawa ta kashe? Mutane nawa ta kashe a Palestine?
Amma ita ce wai yau take da bakin wai ta ce wai ana kashe Kirista a Najeriya. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, su suke aikatawa ma. Allah ya ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke aikatawa. To idan kuka zama irin su, to kuma haka tir da ku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi ko dai ku yi umurni da ma'ruf, wa la tanhauna 'anil munkar, kuma ku yi hani da munkari, aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu, ko kuma ana dab Allah zai aiko da wani hukunci, wani azaba a kanku daga wajen shi, sannan ku yi ta addu'a fala yustajabu lakum, ko ba za a amsa muku ba, ko ba za a amsa muku ba. Yanzu mutum nawa ne suka iya magana akan abin da ake mutane a Palestine? Mutum nawa ne? Ba gama garin mutane ba, har malamai, mutum nawa ne suka iya yi? Kawai ka fito ka ce wannan abin da ake yi zalunci ne, ba kuma so ɗaya ba fa, tun da ba su daina ba, haka za ka yi ta maimaitawa, ka yi ta magana a kai, sai idan musiba ta zo sai Allah ya tseratar da kai. Saboda haka aka musu suma Banu Isra'il. Lokacin da musiban ta zo, Allah ya ce anjayna alladhina yanhauna 'anis su wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah ya ce da azabar ta zo, waɗannan da suka kasance sanda ake yin barnan suna magana, ba su yadda da barnan ba. Allah ce anjayna alladhina yanhauna 'anis su, sai muka tseratar da su, muka tsame su, azabar bata shafe su ba, muka tseratar da su saboda sun kasance suna hani daga wannan mummunan abin nan da ake aikatawa. Wa akhadna alladhina zalamu, su kuma waɗanda suka yi zalunci, Allah ya ce sai muka damƙe su. Kuma Allah in ya kama azzalimi bai kubcewa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai ta yin talala ga mutumin da yake azzalimi, har idan ya kama shi to ba zai iya kubce masa ba. To haka idan kuna gani ana barna a unguwanku ne, a garinku ne, a jiharku ne, a ƙasarku ne, kun ga ana barna kuma kuna da ikon ku yi magana, ku ka ƙi magana, to lokacin da musiba za ta zo dukan ku za ta haɗa, ba za ta bar kowa ba. Ina fata mun gane. Saboda haka wanda suke magana, in kai ba za ka iya ba, kuma wanda suke magana ko bar su su yi magana. Akwai wanda shi ba zai yi maganan ba, ga wani kuma yana maganan kuma ba zai bar shi shi ma ya maganan ba, sai ce a wane ya yi shiru, wane ya shiru. Ibn Khaldun a cikin muqaddima yake cewa duk mutumin da ya ga wata matsala ko kuma iliminsa da hangensa ya nuna masa ga wani abu nan tabbas yana zuwa zai faru, ko ya ce to wajibi ne sai ya yi bayanin wannan matsalan ko kuma wannan ilimin da yake da shi, wajibi, wajibi. Saboda haka malami da magana aka san shi, ba da me ba, ba da shiru ba, ba da shiru ba. Ina fata mun gane. Saboda haka in ba za ka iya ba, ka bar wanda za su yi. Allah yana gaya mana siffan mu'mina, ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata, ba'dhum sashen su, awliya'u ba'd, majibinta sashe ne. Yau ina imanin namu yake? Muna jibintan sashen mu? Ga Filistin yau, yara mata wanda ba su ji ba ba su gani ba ana kashe su, amma ina al'umman musulmi suke? Ina kuke? Yasa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu. Allah ya ce ka gaya musu ya rasu ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce da kun mi kauya, amma imani a'a. Wannan siffar nan da Allah ya faɗa na jibintan juna ko siffa ne na muminai.
Saboda haka idan yau ba ma iya jibuntar lamurran junanmu ko to babu wannan siffan a cikinmu. Kawai musulmi ne dai mu, amma babu imani tare da mu. Za a iya kashe ɗan uwanka amma baka ji damuwa a ranka ba. Kana da ikon ka yi wani abu amma baka yi ba, to wallahi babu imani tare da kai. Babu imani tare da kai. Ya'muruna bil ma'ruf, Allah ya ce daga cikin siffansu shine suna umurni da ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna yin hani daga munkari. Saboda haka duk wanda yake so ya zama mumini, wannan ita ce siffar shi, ya jibunci lamurran ƴan uwan shi muminai, sannan in ya ga ma'ruf ya yi umurni da shi, in ya ga munkar ya yi hani da shi. Za a tsane ka, ‘yan gidanku za su tsane ka, ‘yan unguwanku za su tsane ka, za a tsane ka ɗin, amma Allah zai so ka. Idan Allah kuma ya so ka, to kowa ma ya ƙi ka. Ko fahimta? Allah ya kare mu. Wa yahrumu alaihi al-kadhibu. To yanzu a fara mana bayani akan kuma abubuwan da suka haramta kuma ma'aikata. Abu na farko, al-kadhibu, ƙarya. Ƙarya. Ƙarya kuma shine faɗin abin da yake saɓanin gaskiya da gangan. Shine ƙarya. Faɗan abin da yake saɓanin gaskiya da gangan, wannan shine ƙarya. To wannan haramun ne. Mun karanta a nan kissan Ka'ab ibn Malik da Murara da Hilal, mutum uku, yaƙin Tabuka suka ƙi zuwa. Da aka dawo, masu kawo uzuri kowa yana zuwa, ko ya Rasulullah kaza, ya Rasulullah kaza. Da Ka'ab ya zo, Ka'ab ya hana ka zuwa yaƙi? Ya ce ba abin da ya hana ni ya Rasulullah. Kuma Ka'ab ya ba mu labari, ya ce bai ma taɓa samun sarari kamar wannan lokacin ba, sai da ya mallaki abin hawa har biyu. Amma sai da aka yi kwana 50, Allah ya saukar da hukuncewa a daina kula su, kar wanda ya yi mu'amala da su, kar wanda ya musu magana ma, har iyalansu. Amma da Allah ya ga tubansu, tuba ne na gaskiya, da ya gafarta musu, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim, wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu. Allah ya ce su ma mutum ukun nan da ba su je yaƙin nan ba, na yafe musu. Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, duk faɗin duniyan nan sai da ta musu kunci, suka rasa inda za su sa kansu. Wa daqat alaihim anfusuhum, rayukansu suka musu kunci. Wa dhannu alla malja'a min Allah illa ilayhi, suka tabbatar cewa babu mafaka ba sai wajen Allah shi kadai. Thumma taba alaihim liyatubu, sannan Allah ya karɓi tubansu. Inna Allah huwa tawwabur rahim. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kanku daga uƙubar Allah, ku ji tsoron Allah kenan, shi ya kare kai daga uƙubarsa. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Kun ga Allah ya gaya mana mu yi me? Mu faɗa gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana hadisi cewa mutum ba zai yi ƙarya ba, ya maimaita ƙarya, ya ta ƙarya har sai an rubuta shi wajen Allah, wane wane dan wane maƙaryaci ne. Duk mutumin da yake maƙaryaci sai an rubuta shi a wajen Allah cewa maƙaryaci ne. Allah kare mu. Saboda haka ƙarya haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani hadisi da yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Akwai wasu abubuwa guda huɗu, duk mutumin da aka same shi da waɗannan abubuwan, ko kuma aka samu abubuwan nan a tare da shi, to wannan tsantsan munafiki kenan. Wa man kanat fihi khasla, Duk kuma wanda aka samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, minhunna kanat fihi khaslatu nifaqin hatta yad'aha, to akwai wata siffa ta munafici tare da shi har sai ya bar wannan siffar nan. Abu na farko, idza tumina khana, mutum ne dan an amince masa sai ya ha'inci. Wannan siffa na farko kenan na munafiki. Zaka aminta da shi, aiki ne kuke yi, wata hidima ce yake ma, ka aminta da shi, sai ya ha'ince ka a cikin wannan al'amarin nan. To wannan alama ta farko kenan cewa wani munafiki ne. Idza haddatha kadhaba, haka in zai magana to zai ƙarya. In dai zai magana ko to sai ya ƙarya. Wa idza ahada ghadara, idan kuma za a alƙawari da shi sai ya warware alƙawarin. Wa idza khasama fajara, haka inda za a husuma da shi sai ya yi tsiya, sai ya nuna cewa bai da mutunci, sai ya fajirci. To duk wanda aka samu waɗannan abubuwa guda huɗu tare da shi, wannan tsantsan munafiki ne. Allah kare mu daga wannan siffofin nan. Wal ghiba, gulma. Bayan an haramta mana ƙarya ko, to haramun ne kuma mutum ya dinga gulma. Gulma kuma shine ka ambaci ɗan uwanka a bayan idonsa da abun da in ya ji ba zai so ba. Wannan shine gulma. Sahabbai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ko da kuwa abun nan da na faɗa da gaske ne mutumin nan yana aikatawa ko akwai tattare da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske, in hakan ne ma shine kayi gulmansa. In kuma abin da ka faɗa tattare da shi ɗin kuma ba ma ba abin tattare da shi, to wannan ba hattahu, ka ƙirƙiri ƙarya ne ma ka jingina masa. Kun fahimta? Saboda haka mutum zai ji daɗi ka ce masa wane yana da ƙaton baki? Kun ga halittar shi shi ai ko? Wane bakin shi ai kaza. Zai ji daɗi? To idan ka yi haka ka yi gulmansa. Kuma Allah ya hana mu. Ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun. Yace wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kada sashen ku ya dinga cin naman sashe. Allah ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Ku gwada mana ku gani, a cikin ku yanzu akwai wanda zai so a ce ga dan uwansa nan gawa, sai ka dinga yankan namansa kana ci, zaka so kai haka? To in kana gulman mutum kamar haka ne, kamar gashi nan gawa ne kana yankan namansa kana ci. Gulma kenan. Ko gulma yanzu ba ta zama komai ba fa ko? Gulma ba ta zama komai ba, ba mata ba maza ba yara ba manya ba malamai ba jahilai, kowa yana yi. Ya gafarta mana. To kafaran gulma malamai suka ce in ka zo ka samu mutum ka gaya masa na yi gulmanka, to hakan zai iya haifar da ƙiyayya tsakaninku ko? To sai suka ce to wajen da ka je ka ɓata shi ka yi gulmansa ko, to ka koma wannan wajen nan ka masa istighfari, ka nemi Allah ya gafarta masa, sannan abin da ka faɗa a kansa ka janye cikin mutanen da ka ɓata shi. Wani ai kaza kaza ne, kuma da gaskiyar ne haka din ne, kaza kaza ne, amma in ya ji ba zai ji daɗi ba. To wajen sunan da ka je ka faɗa, ka koma kuma ka yabe shi, wane mutumin kirki ne, wane kaza ne, kuma ka nemi Allah ya gafarta masa zunubansa da laifukansa. Suka ce wannan shine kafaran gulma. Mun fahimta? Wannan nima haka haramun ne mutum ya dinga annamimanci. Annamimanci shine ka ɗauki labarin wani ka kai ma wani da nufin haɗa su. Ka ɗauki labarin wani ka kai ma wani da nufin haɗa su faɗa. To wannan shine annamimanci. Allah ya siffanta yake cewa wala tuti kulla hallafin mahin hammazin, mai yawan zunɗego, masha'in, Mai yawo binamim, da annamimanci, wannan mutumin banza ne. Duk wanda yake da wannan siffan, duk wanda kuka gani shi to ya je haɗa mutane ne faɗa, to wannan mutumin banza ne. Allah kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata qattat, duk mutumin da yake annamimi ne ba zai taɓa shiga aljanna ba. Saboda haka ba abu ne na wasa ba ko? To kai kuma idan mutum ya zo maka da labarin wani, Allah ya gaya ma yadda za ka yi. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku nemi gaskiyan maganan nan, ku nemi gaskiyan zancen nan da ya zo muku da shi. An tusibu qauman bi jahala, kada ku je ku karɓi maganar alhali kuma ƙarya ce, ku cutar da waɗanda ba su da hakki bi jahalatin, da jahilci akan al'amarin, ba tare da kun san gaskiyan al'amarin ba, ku faɗa wa mutane. Sai Allah ce to duk wanda ya zo ma da labari to ka bincika. Kun gane ko? Kai ne kana zaune sai aka ce ma Dr. Ahmad yana goyon bayan 'yan ta'adda, ba haka ake cewa ba? Yana goyon bayan 'yan ta'adda. To kai yanzu wannan da ya zo ɗin nan ya kawo annamimanci ne, wannan hammazin masha'in binamim, siffan mutumin nan kenan, kowaye siffan shi kenan. To kai kuma a matsayinka na mutum musulmin kirki, me za ka yi? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In baka san shi din ba ma sai ka ce a to bari je in same shi. Malam, wai kana goyon bayan 'yan ta'adda, sai ka je ka same shi, kana goyon bayan 'yan ta'adda. Kun fahimta? Haka duk wani da aka kawo maka labarin shi, ka je ka bincika ina gaskiya al'amarin yake. Kun gane? Wal kibru, jiji da kai, girman kai kenan, shine kibru, girman kai. Girman kai kuma shine kin karɓan gaskiya da raina mutane. Wannan shine girman kai, kin karɓan gaskiya da raina mutane. Wane ne ma zai gaya mun kaza? Wane ne zai ce mun ji tsoron Allah? Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithmi wa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. In aka ce masa ya ji tsoron Allah, sai jiji da kai sai ya kama shi. Ni za a ce ma ji tsoron Allah? Bayan Allah ya ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wanda suka zo kafin ku cikin wanda aka ba littafi da ku din, duk mun muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Saboda haka wanda ya ce ma wani ka ji tsoron Allah, masoyinka ne, ba makiyinka ba ne. Kuma ko ɗan ƙaramin yaro ne ya ce ma ji tsoron Allah, da barna ya ma umarni ko da ma'ruf? Ma'ruf. Abin da Fir'auna yake kenan. Nabi Musa ya ce masa na zo maka da saƙon Allah, sai ya girman kai. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, zuwa ƙarshe. Girman kai har yake tambayan shi, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Ku kalle shi fa, tun yana yaro yake gaban mu, ba mutane suke faɗa ba. Daga an ce maka ji tsoron Allah sai ce tun yana yaro fa yake gaban mu, wai yanzu wuyarsa ta yi kauri. Daga an ce maka ka ji tsoron Allah ka gyara abin da kake yi, sai ya zama aibu, ya zama laifi. Nan nan gaban mu ya tashi, nan nan gaban ku ya tashi. Musa a gaban Fir'auna ya tashi, amma shi aka aika ma Fir'auna kuma ya gaya masa gaskiya, da kuma Fir'auna ya ƙi ji. Kun ga makoman Fir'auna ko? Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. A yanzu haka ɗin nan ana musu azaba da shi da mutanen shi yanzu haka, saboda ya yi girman kai, ya raina wanda ya kawo masa gaskiya, ya raina shi. Za ku bi wannan yaron?
Raina mutane, raina mutane da raina gaskiya, wannan shine girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma duk wanda a zuciyarsa akwai mithqala dharratin min al-kibri, duk wanda akwai daidai gwargwadon atom, atom ana fasa shi a yanzu ko an gane shi ma ba shi wani smallest ko, to duk abinda shine mafi ƙarancin girma, to daidai da wannan abun nan idan akwai a zuciyarka na girman kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka taɓa shiga aljanna ba. Kuma ga mu duk girman kai ya cika mu ba. Matarka kana zaluntanta, ta ce ma ka ji tsoron Allah ka daina, ni za ta ce ma in ji tsoron Allah? Kana kumbura, kana kumfa, daga kawai ta ce ma ittaqillah, ji tsoron Allah. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam. Allah ya ce to wannan wutar jahannama ta ishe shi. Saboda haka ku daina girman kai. Girman kai siffa ce ta Allah shi kadai, kuma shi ya cancanta da ita, babu wani dan adam. Kalle kafa daga abinda mimma khuliqa, falyanzuri al-insan mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Ruwa daga wani ruwa ne mai tunkuɗin juna zai fito, kai kanka kana kyamarsa, daga shine asalinka, to shine asalinka. Kuma bayan ka gama izzar ka din, ka gama duk abin da za ka yi, ƙarshe za ka koma ƙasan ne, ga ta nan za ka ruɓe a cikinta, ƙasusuwanka su ruɓe. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa la tamshi fawqa al-ard, kar ka tafi a doron ƙasa, a saman ƙasa, illa tawadu'an, sai mutumin da yake cikin yake mai saukar da kansa. Mutum nawa ne a ƙarƙashin ƙasan ya ce sun fi ka ɗaukaka da girma da komai, amma yanzu ina suke? Suna ƙasa, wani ma ko tarihin shin ba a ji. Kuna tunanin su Fir'auna ne kawai suka yi iskanci a duniya? Akwai irinsu da yawa, amma ko labarinsu ma babu. Shi ma Fir'auna ba ku ga Allah ya ce mun tseratar da kai ne domin ka zama aya ga wanda suka zo baya. To girman kai yayi ya zama haka, kai kuma har yanzu kana yi. Allah ya kare mu. Warriya'u, da yi don mutane su gani, shine riya. Yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila, sifa ce ta munafukai. Alladhina hum yura'un, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ko alladhina hum yura'un, sune masu yin sallan nan, masu yin wata ibada, kyauta ne, sadaka ne, domin mutane su gani cewa wane mai kyauta ne, wane mai sadaka ne, wane mai sallah ne. Duk wanda yake yi don wannan, to Allah zai ce na barka da su, na barka da shirkarka, domin shirka ce. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Allah ce duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijin salami lafiya, to ya aikata aiki na gari. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada Allah da kowa cikin bautarsa. Mun fahimta? Saboda haka riya tana cinye aiki, ta lalata ayyuka duka. A ƙarshe mutum zai gama sallah, zai gama. Ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane uku da su za a fara kunna wuta, wutar jahannama ranar alkiyama. Na farkon su, mutumin da Allah ya ba alqur'ani, ya iya karanta alqur'ani, ko ya ba shi ilimi, yana da ilimi, sai Allah ya ce mai wane na baka alqur'ani ko na baka ilimi? Sai ce ƙwarai ya Allah. To me kai da shi? Ce Allah na karanta shi don kai. Sai Allah ya ce mai kazabt, ƙarya kake yi, ka karanta Qur'anin nan ne domin a ce wane ƙare, wane makarancin alqur'ani ne, ya iya karatu. Kuma an faɗa, sai a naɗe shi da sarƙa, a ja shi a tafi da shi wutar jahannama. Sai mutumin da Allah ya bashi dukiya, kai ma an baka dukiya, eh, mai kai da ita? Na yi infaki. Don wa? Don kai Allah. Allah ya ce ƙarya ne, kai ne don a ce wane mai kyauta ne, wane akwai kaza, wane akwai ɗawainiya, wane akwai, kuma sun faɗa ko? To kai ma a tafi da kai. Sai na uku, Mutum ne mai ƙarfi. Me Allah ya baka ƙarfi ƙwarai Allah. Me kai da shi? Ya Allah, na je jihadi, na kayar da wane, na kifar da wane. Don wa kai? Sai ce Allah don kai ne. Sai ce ƙarya ne. Kai ne don a ce wane namiji ne. Kuma an faɗa, shi ma sai a kama shi a tafi da shi wuta. Kun ga matsalar riya. Ka gama aikin a banza. Allah kare mu. Wasum'a na ba ɗaya ba ne, yana gaba shi. Ujubu ba yana ɗan gaba kaɗan. Ko mun wuce ne? Mun wuce ujubu? To al'ujubu shine mamakin kai. Mamakin kai. Al'ujubu. Ni ne Allah ya ba wannan ilimin haka, dinga mamakin kansa. Ko kuma ka fito ka ga collection ɗin motocinka, ka masha Allah, kana mamakin kanka. Shine al'ujub, mamakin kai. Kuma mumine sun yi a yaƙin Hunain, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya taimake ku a ranar yaƙin fi mawaƙina kathiratin, a wurare da yawa, wa yawma hunainin, da ranar yaƙin Hunain, idh a'jabatkum kasratukum, ranar da yawanku ya ba ku mamaki har kuka ce lan nughlaba al-yawma min qilla, in dai wai don rashin adadi ne ko, to yau ba za a ci mu da yaƙi ba, kalle mu ba, masha Allah. Gaya muku shine kuka yi a Najeriya a zaɓen 2023, shi kuka yi, kun fito ku nuna ma duniya cewa wai kuna da yawa ko musulmi. Ko ba shi wani hujjan? Ka tambaye su hujjan mai suke cewa? Mun zo ne mu nuna cewa muna da yawa. Ba shine hujjan ba? Kun nuna ko ba ku nuna ba? To ina ya muku amfani? Ujubu ne. Kun yi mamakin adadinku, bari mu nuna musu adadi muna da yawa. Kuka manta cewa akan Allah ne ake dogaro. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Amma sai kuka ce a muna da yawa, mu fito mu nuna musu yawan yawan kuma da yake mara amfani, yawa mara amfani. Gashi nan muna tashin wahala, amma ko magana ba ku iya yi, magana ma, magana ba ku iya yi, ba ku da masu muku magana. Wani abu ne yake tafiya to our advantage a wannan ƙasar tun daga lokacin zuwa yau? Wani abu ne guda ɗaya, guda ɗaya, gaya mana. To na yawan? Wa alaikum salam. To Allah ya gafarta muku. Allahu akbar.
Wannan zaɓen da kuke mun yi daidai, abin da muke shi ne daidai, to shi muke da ko mu zaɓa nan wurin Shek Abubakar Mahmud Allah ya masa ya ce kar Allah ya rayuwar shi lokacin da kafiri ne, kuma idan zaɓen musulmi mutum ya zo yana kafiri ko mun kyawun ya ka da za ka ga wannan.
To bari in tambaye ka, a lokacin da kuka fito kuka yi wannan ɗin nan, ɗayan ɓangaren kafiri ne? Da kuka fito kuka yi zaɓen, ɗayan ɓangaren kafiri ne? A'a, a'a, a'a. Yanzu nan muka karanta cewa wa yahrumu alaihi al-kadhib, ƙarya haram ne. Idan ka jefi wani, ka saurara, idan ka jefi wani da kafirci, idan ka jefi wani da kafirci, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta fita sai ta faɗa kan wani a cikin ku. Idan ya cancanta to za ta faɗa kan shi, in bai cancanta ba za ta dawo kanka.
Ba mu kowa da kafirci ba.
Can kafiri ne da musulmi, nan kuma dukkan su musulmai ne.
Ka karanta a siyasatu shar'iyya a nan masallacin? An karantar da ko a siyasatu shar'iyya ko fi islahin ra'i? To baka fahimta ba kenan. A ciki Ibnu Taymiyya, idan na karanto ba daidai ba sai ka ce mun ba haka ba ne. Ibnu Taymiyya yake kawo bayanin Ahmad ibn Hanbal, yake cewa Allah yana taimakon mulki ko da a hannun fajiri ne idan ya kasance mai adalci, mai gaskiya. Idan kuma musulmi ya kasance bai da adalci, bai da gaskiya, Allah ba zai taimaki wannan shugabancin ba. Abin da ka faɗa ba shi ya faɗa ba, kai ne baka gane abin da ya faɗa ba. A to ga mutane na su yi alƙalanci a yi. Watan ina so in nuna muku wani abu, ina so in nuna muku wani abu. Iz a'jabatkum kathratukum, kada ku yadda ku fada cikin kuskuren da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fada, don sun ga suna da yawa suka ce yau ba za a rinjaye mu ba don yawan mu. Allah ya ce summa wallaitum mudbirin, amma sai da kuka juya a guje, aka yi hazima, aka defeating ɗinku, sai da Allah ya saukar da summa anzala sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul adh-dhalimin. Sai da Allah ya aiko mala'iku suka taimaka wa musulmi duk da yawansu. Wannan shine kuskuren da muka yi a ƙasar nan. Muna tunanin cewa mun kai lokacin da wai yawan mu. Warga muku wani abu, ku je ku karanta My Life na Sardauna. Lokacin da Sardauna ya je Lagos 1958, ya ce da na je da na kalla mutanen nan, na ga siyasarsu, na ga 'yan siyasansu, na ga mataki da matsayi da suka kai a siyasa, na juyo na kalla arewa, sai na ga ba mu shirya ba. Dalilin da yasa aka yi jinkirin independence, na ga ba mu shirya ba, na ga ba mu shirya ba. Kuma ba mu fi su yawa ba a lokacin ma, mun fi su yawa. Abinda nake so in koya muku a nan shine kada wannan yawan naku ya ci gaba da ruɗan ku. Shi ya ruɗe ku a baya, kada ya ruɗe ku gobe. Idan kuma ba ku ji ba, to jikinmu zai gaya mana dukanmu, zai gaya mana kamar yadda yake gaya mana yanzu. Ba wanda jikin shi bai gaya mai, ba wanda jikin shi bai gaya mai. Amma kun san ɗan adam da wani abu, ɗan adam ƙi faɗi ne ake cewa ko me? To shi kuma Allah, lokacin da kai kuskure, lokacin da kai kuskure ko, to idan zaka tuba sai ka zo gaban shi kana i'tirafi da cewa Allah, na yi kuskure a wannan abun, sannan sai Allah ya taimake ka. Shine shuruɗut tauba da muka karanta a baya. Duk karatu ne wannan. Annadamu ala ma fata, annadamu ala ma fata. Mun yi alfahari da yawan mu ko ba mu yi alfahari da yawan mu ba? Mun yi alfahari da yawan mu. Shin wannan daidai ne ko kuskure ne? Kuskure ne. Allah, mun yi kuskure, Allah, mun tuba. Sai Allah, in tuban nan taku taubatan nasuha ce, sai Allah ya karɓa, sai ya gafarta muku, sai ya canja muku. Amma in kuka ci gaba da girman kai, kuka ci gaba da alfaharin nan, kuka ci gaba da ji da izza, ku kuna kan daidai, to Allah zai bar ku da wayanku, kuma za a sake dawowa, kuma za ku ɗanɗana kuɗa ku. Summa wallaitum mudbirin, za ku juya a guje. Kun fahimci karatun? Kun gane ko? To Allah ya kare mu. Wa sum'a, haramun ne sum'a, riya. Na. Na. A bai fada ba. Wannan kuma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, khabbir ala sabili shukr, shine fahaddith.
Ka gani maka Allahu akbar, ban taɓa tunanin zan samu irin wannan ni'imar ba, Allah na gode ma. Kaga wannan cewa Allah na gode man, yanzu kuma ya cire ka daga mamakin kanka. Ka san yanzu ka ce Allah na gode ma, wa kan nuna yayi ma wannan ni'imar? To shikenan. Wato shi Allah kullum abin da yake so, ka miƙa dukkan lamuranka, wa ufawwidu amri ila Allah, ka miƙa dukkan lamuranka zuwa ga Allah, shi ya ja lamarin. Kun fahimta? Kun fahimta? Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Kun san babban abin da ya koya mana shine mu zama masu wayo. Ba abin da ya koya mana sama da wannan, mu zama mutane masu wayo. Duk abin da za mu yi ya zama maslahar mu, kamar yadda suke da wayo. Shi da babban abin da ya koya muku. Saboda haka wurin gaya muku wani abu, kun san abin da ake cewa inclusive governance? Kun ga wannan ƙasar, bari gaya muku, kun tuna sanda Dr. Ahmad yake cewa in yau Nnamdi Kanu zai zo ya ce na yi kuskure abin da nake yi kuma na tuba na bari, ya ce zan shiga gaba in neman masa afuwan gwamnati. Kun ji wannan maganar? Kun san me yasa? Halin da muke ciki a ƙasar nan yanzu hali ne da ba za mu yi affording secession ba. Watan lokaci ne da ba za mu yadda wani ɓangare ya balle ya fita ba, saboda barazanar da muke fuskanta a waje ta fi girman ta ciki. To mu yi haƙuri mu zauna a tare a ɗinke a cikin gida domin mu fuskanci barazanar da take waje. Shine dalilin da ya sa ya maganar nan. In ba ku gane ba, yanzu ku ji. To inclusive governance yana daga cikin abin da zai ɗinke mana ƙasar nan. Kowa in ya ji cewa akwai nawa, to ba zai ce bari in ɓalle ba. To Sheikh Abubakar Mahmud Gumi inda yana da rai ya ga wannan, menene zai zaunar da ku a haɗe? Saboda rabuwan nan barna ne. Allah ya zargi Fir'auna, inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an. Shi musulunci yana son ku ne ku haɗu, tauhidul umma, ku ɗinke. To duk abin da shi zai kawo wannan shine abin da Malam Abubakar Mahmud Gumi zai faɗa. Idan baka gane ba, to ka koma ka sake jin karatukansa, ka yi wayo a siyasa. Kuna fahimta al'umma? Kuna fahimta ko? To wannan shine abin da makarantar mu take kai. Al'umma ta zauna a ɗinke, duk abin da zai fasa al'umman nan mu nisance shi. Duk abin da zai fasa al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu nisance shi. Kun fahimta? Wannan shine duk abin da wani ɗan ƙasarmu Najeriya yau ya kamata. Shine maganar da malam yake yanzu, lokaci ne lallaɓan mutane, ku lallaɓa mutane mu zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al'adu, kar kai fatan haɗuwa da maƙiyi, was'alullah al'afiyata, kullum ku dinga roƙon Allah zaman lafiya. Kullum ku roƙi Allah mai zaman lafiya, ba kullum ku dinga fatan bari mu haɗu da maƙiyan, muna da adadin da suke da shi. La, ba abin da yake gaban ku ba kenan. Ku da ba ku da abinci, gonakin ku ba ku iya shiga ku yi noma, wanda bai da food security, wannan ya shirya mu faɗa? Kun fahimta? Saboda haka duk wani abu, mu ba mu ce muku wai ga abin da za ku yi ba fa. Kamar yadda malam a kujerar nan yake faɗa, makarantar nan ba ta ce ma ga abin da za ka yi, a'a, amma ka duba waɗannan abubuwan da aka gaya ma, ka yi amfani da hankalinka ka ga abin da ya kamata. Ina fata mun gane. Muna da lokaci ko lokaci ya ƙare? To insha Allah da wannan karatu za mu rufe karatu sai bayan hutun Ramadan insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa.
Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. An sanar da ni cewa akwai wani bawan Allah da ake sallah da shi a nan, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa shekaran jiya ko? Eh, akwai na shekaran jiya, akwai kuma wani ɗazu. To, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka gafarta musu. Mu ma Allah ka sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.